Haka zan tsawaita kenan, zan bar abin magana ga malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci. Assalamu alaikum.
السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 25 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya mai rahama mai jin kai, wanda da rahaman shi da kandarawan shi da ganin daman shi da izinin shi da yardan shi muka tattaru a cikin wannan masallaci mai albarka na wato Dr. Abdulkadir. Allah ta'ala ya ƙara mashi lahiya kuma ya ƙara tsare shi a inda yake gabatar da wato karatuttuka daban-daban da kuma wato salloli da wa'azantarwa. Allah ta'ala ya tsare shi kuma ya ƙara mamu ire-iren waɗannan matasan a cikin garin Maraɗi. Ɗan uwa, kamar yadda aka yi bayanin cewa zan tattauna ne bisa kan illolin zaman banza ko zaman kashe wando. Kenan illolin haka. To, wato wannan tattaunawa akan illolin zaman kashe wando ga matasa da kuma amfaninnikan da suke cikin tashi tsaye mutum ya nemi na kanshi, wannan maudu'i ne mai mahimmanci kuma wanda matasa suna da tsananin buƙatar shi. ‘Yan uwa, mu sani babu wani lokaci wanda yake mahi mahimmanci, mahi nagarta, mahi kima kamar lokacin wato samartaka ko kuma lokacin ƙurciya. Shi yasa duk wanda wani alheri ya kuce mai a cikin wannan lokacin na samartaka, to gaskiya ya tabka babba asara, har ma wasu malamai suka ce wannan kawai ya zan babu. Imamu Shafi'i ya ce, wa man fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Yace duk wanda neman ilimi ya kubuce mashi a lokacin yarintar shi, yace to kayi mai kabbara guda huɗu. Wa ake makabbara huɗu? Wanda ya mutu ko? Sai ya ce abin da yasa nace kayi mai kabbara guda huɗu, ya ce li wafatihi, saboda shi ma ya wafati, ya zan babu. Kenan kaga wannan lokacin shine lokacin ƙarhi, shine lokaci na azama, shine lokaci na kaihin ƙwaƙwalwa, shine lokaci na basira da huddo basirar da Allah ya ba mutum, shine lokaci na mutum ya dagargaje ya amfani kanshi a cikin rayuwa, ya amfani iyayen shi, ya amfani al'ummar shi, sannan kuma ya yi abin da ya kawo shi a duniya, shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da wato waɗannan ababen suka kubce mai a cikin wannan lokacin, to ka san lokacin da zai biyo baya shi kuma lokacin da tizantaka ne da tsuha, ba lalle ba ne ya zamanto yana iya yin wato wani abu wanda bai riga yi ba a can baya. To shi sa Allah ta'ala ma ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'afin, Allah shine wanda ya halitta rauni, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Sannan bayan wannan ƙarhi Allah ya sanya wa ya kawo rauni, shine tsuha, wa shaiba, wato da hurhura, shine mutum ya tsuha ya mayyanta, ya zamanto ba ya iya aikata wasu ababe. Masu hikima da masu ilimi duka na duniya sun tattaru akan cewa wato lokacin yarinta, lokacin samartaka shine mahi ƙimar lokaci, mahi tsadar lokaci wanda ya kamata a ce mutum ya ci moriyar shi. Saboda haka ‘yan uwa, yin wasa da irin wannan lokacin gaskiya ba ƙarama asara ba ce mutum ya tauka, shine jari, shine wato kan dukiya gaba ɗaya na rayuwa. Idan muka duba za mu ga cewa wannan matakin na samartaka mataki ne wanda a cikin rayuwar mutum, in ka kasa rayuwar mutum, ma'ana kamar misali mu kasa rayuwar ɗan adam kashi uku kaɗai, mu ce akwai lokacin yarinta, akwai lokacin samartaka, akwai lokacin tsuha. Duk sauran kashe-kashen mu ƙyale su. To cikin wayannan kasusuwan guda uku, wannan ne mahi alheri, mahi kima, mahi daraja? Na samartaka ko?
Saboda shi na yarinta lokacin mutum bai ma san ko shi waye ba. Shi kuma kaga na yarinta ana ɗauka kamar daga tun daga haiho mutum har zuwa shekaru 15, wani lokacin yarinta ne. To da ya haura daga 15 abin da ya sama, wannan lokacin samartaka ne, shi kuma baya karewa sai shekarun shi sun wuce 40. Da ya kai shekara 40, to yanzu ya shiga cikin mataki na manya, dattawa. Don haka wato shine mahi tsokar lokaci, mahi tsada, mahi kima, mahi mahimmanci wanda ya kamata mutum ya amfane shi. Idan kana so ka gano ƙasa ko al'umma, wannan ƙasai ƙasa ce wadda akwai alheri cikinta, akwai ci gaba, akwai alamomin ci gaba a cikinta, to ana kallon samarin da suke cikin garin ne, matasa. Idan aka kalle su sai aka ga a mahi yawansu masu wanka ne, su shace kai, su sau kujeru sabi su hai, in inuwa ta gusa su gusa. Mahi yawancin samarin haka nan ne suke, ba su da himma sai hamma. To wannan ƙasai, kar ka ɗora alfahari da abin da ta mallaka na zinariya. Wannan ƙasai, kar ka ɗora kuri da abin da take da na uranium. Wannan ƙasai, kar ka ɗora ganin cewa wannan ƙasai tana da wato wani avenir mai kyau. A wannan ƙasai rusassa ce. Saboda mi? Saboda matasan rusassu ne. Dama to ka kaddara ma akwai abubuwa, akwai kaza, akwai kaza, da wane ne zai yi ƙoƙari da himma wajen ɗebo su ƙasa ta amfana in ba matasa ba? Don haka da zaran an kalli matasa an ga cewa suna da rauni, an ga cewa matasa ba su damu da kowa, wato mahi yawancinsu ba su da manufa ta rayuwa ta su gina kansu, su amfani kansu, su amfani iyayensu, su amfani jama'arsu, babu wannan tsarin tattare da su kwata-kwata. To wallahi wannan ƙasa, in dai ire-iren waɗannan matasa su ne suka cika ta, to wannan ƙasa tana tattare da wato alamomi na roshewa, tana tattare da alamomi na wato rugurgujewa, babu alamomi na ci gaba tattare da ita. Ɗan uwa, akwai wasu ababe guda uku wanda suna cikin ƙarhi na jiki wanda Allah ya sanya wa ɗan adam a cikin halittar shi. To duk matashi ya kamata kullum ya ɗora bincikensu, shin yana cin amfaninsu, yana cin moriyarsu? Na farko akwai hankali. Ya kamata kowane matashi ya ɗora binciken hankalin shi, yana cin amfanin hankalin da Allah ya bashi. Da wani wanda ya bincika sai ya gano a shi yaƙi ma yake da hankalin nashi, kullum ƙoƙari yake ya ɓadda shi ta hanyar ya sha shaye-shaye, ya sha shisha, shi kawai ji yake bai dacewa a ce yana da hankali, ya hisan kullum kawai a ce bai da hankali. Da ya gano yana da hankali awa ɗaya, awa biyu, to ya kafa neman abin da zai lalata wannan hankalin nashi. To kaga in ya zama nan matashi bai more ma hankalin shi, kullum ƙoƙari da fafatuka yake wajen neman ababen da zai wato rogaje wannan hankalin ya yakace shi, to akwai tawaya. Abu na biyu, zuciyarka, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace: ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. A cikin gangar jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru, idan kuma ta lalace dukkanin jiki ya lalace. Ita ce mi? Zuciya. To ya kamata kullum matashi ya ɗora binciken zuciyan shi. Shin zuciyan shi gyararra ce? Ɗabi'un shi irin ɗabi'un mutanen kirki ne? ‘Yan unguwarsu suna yaba mashi da halayen shi, abokanin shi na kirki suna yaban halayen shi na ƙwarai, sun yadda da shi 100%. Kai, abin da ya fi wannan duka kima da girma shine uwayen shi wanda suka haihe shi suna yabawa da ɗabi'un shi da halayen shi. To idan duka waɗannan da ka bincika, abokai, 'yan unguwa, iyaye, duka suna yabawa da ɗabi'unka kuma suna ƙarfafa ka akan abin da kake, babu wanda ya taɓa cewa wani ka gyara halayenka, to insha Allah kana da wankakkar zuciya. Kenan sai ka ci gaba da kulawa da zuciyanka lokaci zuwa lokaci, kashe ɗan ya zo ya ajiye maka shara da juji a cikinta. Abu na uku shine gangar jikinka. Ita wannan gangar jikin taka da Allah ta'ala ya hore ma, mi kake da ita? Ka san yanzu wani in ya ga Allah yi shi ɗike ke ƙato kawai sai ya rasa yanda za sai ya ɗora daga ƙarfi kyauta.
Ba wanda ya sanya shi, ba a mai gori ba akan ɗaga ƙarhe, ba wahayi aka yi ba aka ce ya kamata ka ɗora ɗaga ƙarhe. Kawai dai ya kalli kan shi ya gan shi ƙato, ya ga shi yanzu wannan jikin nashi da Allah ya halitta mashi ba ya iya zama ɗan agaji ya taimaka ma addini, shi ba iya wannan aiki. Wannan jikin da Allah ya halitta mashi ba iya taimakon ƙasa, ya zo ya ɗora share kwalta kyauta ko kuma ya ɗora share share unguwa, ba zai iya wannan ba. Duk wani abu na ya amfani mutane ba zai iya ba. Da haka sai ya ga to me ya dace kawai ga jikin gwamma ma in lalata shi kawai ga ƙare. Kawai sai ya je samu wasu ƙarahuna masu nauyin tsiya yana nishi yana ɗagawa. Ya ta ɗagawa ta ɗagawa sai ya yi zuha, in ya yi zuha ya gaji ya koma ya ta nishi kawai mai ciki. Daga baya kuma to yanzu tsakani da Allah wannan aiki ne. Aiki ne na cikin aikin da ya dace a ce matasa ya zaɓa a rayuwar shi, kawai shi sana'an shi kawai ɗaga ƙarhe. To in ka ɗaga ƙarhe sai a yaya? Ban sani ba ko ana ka kaɗai misali in ka ɗauki 'yan balo, ai su balo ana neman kuɗi da ita ko? Ɗan dama dama ana neman kuɗi da ita, to shi ɗaga ƙarhen nan koko dai shi ma ana neman kuɗi. Ana haɗa 'yan ɗaga ƙarhe na wata ƙasa da wata ƙasa haka a masu a gadi suke ƙarshe. To kaga ya kamata a ce saurayi matashi ya ci amfanin gangar jikin shi, ya yi lissahi da kanshi, ya ga gangar jikin shi wadda Allah ta'ala ya halitta mashi menene ya kamata ya yi da ita. Domin waɗannan suna cikin ni'imomin da wallahi sai Allah ya mamu tambaya a kansu. Duk ni'imar da Allah ta'ala ya bamu, to waɗannan ababen guda uku suna da mahimmanci ga matashi. Ya yawaita bincike a kansu, ya yawaita tambayar kanshi akan waɗannan ababen guda uku. Idan ya ga ɗaya daga cikinsu ya tahi ga banza ko yana shirin tahiya ga banza, to ya taro shi tun kamin lokaci ya ƙure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribanci ababe guda biyar kahin ababe guda biyar. Ka ribanci ababe guda biyar kahin ababe guda biyar. Ka ci moriyar ababe guda biyar kahin ababe guda biyar su zo. Saboda in baka ci moriyar guda biyar ƙin nan ba, to su guda biyar ƙin nan in suka zo za su hana ka ci ka amfana da su. Kenan kamin waɗannan biyar ƙin su zo ake son ka yi mi? Ka yi maza maza ka murmuri daɗin da Allah ya zuba cikin waɗannan biyar ƙin. Ka yi maza maza ka ci amfanin da Allah ya zuba cikin waɗannan biyar ƙin. To daga cikin waɗannan biyar ƙin sai ya ce ka ci amfanin samartakarka kamin tsuhanka. Shine wato shababaka qabla haramika, samartakarka, yarintarka kamin tsuhanka ya zo. Idan mutum ya ƙi cin moriyar samartaka, ya ƙi cin amfanin samartaka da yarinta, in tsufa ya zo ya bar shi ya ci. Wani yake cewa ma ba zamanu shababi alayya fi ma idza fakkartu minhu waqaftu abki umuran law ra'aha an-nasu minni laqalu fasiqan min ghairi shakk wa arja ma yakunu alayya indi. Yace wato madha zamanu shababi alayya, lokacin yarinta ya wuce mani, fi ma idza fakkartu minhu, lokacin da idan na tsaya na yi tunani game da shi, waqaftu abki, sai in yi tsaye ina ta kuka. In na tuno da lokacin yarinta ta ban yi kami ba, ya tahi ga banza, ya ce sai in yi tsaye ina kuka. Yace umuran, na ɗora tabaka wasu miyagun ayyuka lokacin ina yaron, wasu al'amurra laura ahan nasu minni, ya ce da mutane za su gane su gare ni, laqalu fasiqan min ghairi shakki, da sun ce ayan ga fasiki ne, babu wani shakku kawai. To kaga da yawa daga cikin matasa su ma suna da irin wannan. Sai ga mutum in yana da wata tsohuwa kakashi tana ziga shi tana a ƙyale shi kurciya ce, a ƙyale shi kurciya ce. A kar ka bai mai ire-iren wannan wato tsofaffin waɗanda suke nuna ƙaunar jikokinsu da 'ya'yansu, ka zo ka hallaka rayuwanka ga banza. Cututtukan da suke cikin zaman kashe wando, gaskiya zaman kashe wando ba aikin musulmi ba ne. Ba ya dacewa musulmi a ce zaune yake kawai baya da aikin yi, ba ya dacewa. To amma dukkanin wanda baya da aikin yi ya zama abin zargi? A'a, Ba duk wanda baya da aikin yi ba ne yake abin zargi, ko kuma dukkanin wanda yake zaman kashe wando, ba wannan ba. Akwai wanda zai zama abin zargi, akwai kuma wanda bai yi abin zargi ba. Yanzu cikin masu zaman kashe wando wanda ba su da aiki, akwai mutanen da aikin ne bai samu ba, kuma suna nema tuƙuru, amma suna ta zaman kashe wando. Yanzu wanga shi wanda aikin yana nema ruwa a jalle, yana neman aikin na, amma aikin bai samu ba, sai yana zaman kashe wando, ya zama abin zargi? Bai zama abin zargi ba. Shi irin wannan taimaka mashi ma ne ya dace a yi. Al'umma wanda yake wato babban ɗan kasuwa yana da harakoki da yawa, in ya ga irin wannan sai ya taimaka mashi, ya jawo sai ya shanya shi cikin wani wuri inda zai ɗora. Ko kuma wanda yake da wani kamfani ko yake da wata ma'aikata ko abin da yake kama da haka, saboda shi yana nema. Shi yasa har kullum wato mutum mai hankali shine wanda zai cewa wato a taimaka mana da aikin yi, ba a taimaka mana da kuɗin kashewa ba. A taimaka mana da aikin yi. Saurayi ƙato rangaɗaɗan masha Allah, abin da ya dacewa da shi kullum shine kar ka nemi a taimaka maka da kuɗi ko abinci, a'a, ka nemi a taimaka maka da abin da za ka yi ka samu abinci. Don haka wanda yake abin zargi cikin masu zaman kashe wando shine wanda yake zaman kashe wando akwai kwata-kwata babu ma cikin lissahin shi, babu ma zancen neman aiki, bai son aiki ko ya samu. Abin da zai baka mamaki cikin irin masu wannan ɗabi'a, akwai wanda gashi zaune dankare ba aikin komi, amma kuma idan ya ga wani ɗan uwan shi ko abokin shi yana wata sana'a kuma sai ɗora mai dariya, yau wani tsallaka ta kake yi, sai ya gauce da dariya. Don Allah wane ne ya kamata a madariya? Shi da ke zamane, wanda ke tsallaka ta ai yayi hankali. Ko kuma akwai wanda wallahi ko a Daidaita Sahu shi a wajen shi wannan kawai ya yi ƙarfin a Daidaita Sahu, baya da ko dala, shi ba ɗan kowa ba ne, amma kawai ya sanya girman kai a cikin zuciyar shi, shi ba zai yi a Daidaita Sahu ba, shi ba zai yi kaza ba, a yi ta bijiro mai da sana'a iri-iri. Wani matashi yana zaman kashe wando, sai baban shi ya kiraye shi, ya ce mashi a nan Maradi, ya ce mashi wane, wannan zaman naka ya yi yawa, kuma ga kana ta girma, ya kamata ka yi tunani ka ga me ya kamata ka yi. Sai ya ce ai baba, dan ba ni da aikin yi ne, ni ma ba ina son in samu aikin yin ba. Aka yi ta zano mashi ayyuka, a kai ka yi kaza, a kai ka ka koyi aikin garaji, a kafinta, a kasuwanci yawa ni ba ni iya. Ƙarshe sai aka ce mai to don Allah ka zaɓa da kanka, ni kake so a baka jari ka yi? Ya ce ni kawai aza mana runhaje. Eh, a aza mai kawai runhaje kawai ɗora tsare shi. To yanzu kawai sai uban ya rasa ma yanda za ya da wannan. Runhaje yake so a yi mashi runha a sawo tele je irin wannan wanda yara suke zuwa ƙadago ƙadago ne suke ba da suna yi ko nawa nawa. To shi wannan yake so, yanzu wannan yana da manufa. Mutum ya girma ya balaga, ana neman a sama mai sana'ari a kama mai, shi zai yake so a ɗora mai. Don haka ya kamata a ce samari matasa suna da manuhohi manya-manya. Wallahi akwai mutanen da Allah ya ba su kwakwale, kuma suna da tunani, kawai kashe kansu ne suke yi da zaman banzan da suke. Da mutum zai tashi ya motsa, to ba kai ba, ba wai kai ba, a'a, hatta ma mutanen gari sai sun amfana da ƙoƙarin da za ka yi. Iyayenka da danginka sai sun amfana. Ka san da cewa motsi alheri ne, ba motsi ba haka kai ta girgiza jiki. Motsi na ka tashi ka yi himma ka nemi na kanka, wallahi alheri. Manyan masu hikima sun yi ta ba mu musallai don mu gano cewa ko kamawa ta yi ka bar gari saboda ka yi neman wato abin da za ka roha ma kanka asiri na halak, wannan ba wani abu ba ne ba, wata matsala ba ne. Wani malami yake cewa in kana so ka gano mahimmancin balaguro wajen neman halal, kuma ka gano cewa wasu lokuta ma kama motsa ka bar unguwarku ka je nema, ko ka bar garinku don ka je neman halal, wasu lokuta ma Yakan sanya ka ƙara daraja da ƙima. Sai ba da misali ya ce ka kalli kwalli, kowa san kwalli ko? Kwalli ba wani duci ba ne ake dakewa. Sai ya ce to kwalli da kake gani wani duci ne daga cikin duwatsu a can garinsu, baya da bambanci da kowane ƙunƙu, amma abin da ya sa ya yi ƙima ya daraja shine mi? Motsi. Gusawa aka yi da shi daga inda asalin aka halicce shi. To dalilin haka sai ya kima, sai gashi ana sunguma, ana sanyawa cikin tandu, ana ɗorawa cikin kwaba, kai daraja ta kai daraja ta ƙunƙu kwalli, har ya kai ana tarfa shi cikin ido. Me yasa? Inda ya zauna garinsa ya samu wannan daraja, inda ya yi zaman shi can garinsa, hanzu shi ma ƙunƙu ne daga cikin ƙunƙaye. To ka tuno da abin da za ka tunawa wanda ake tonawa ƙasa. Zinariya da kaga tana ce ma tana da kima, tana da daraja, sai in ta baro gida ne take da daraja. Ko a can ƙasa tana da bambanci da sauran ƙunƙaye ne. Sai in ta bar gida ne lokacin nan ne take zinariya, ake ji da ita, take da daraja, ake rugogoniya. Kaga rana da kake gani, motsi shi yasa rana bata taɓa hita ran ɗan adam ba. Kullum in sahiya ta waye sai ka ji wannan, da Allah a duba a ga ranan nan ta hito, ana marmarin ta hoto saboda motsi. Amma inda rana ta yi tsaye cik waje guda, akwai wanda zai ƙara marmarin ganinta? Babu wanda ma zai tunanin jiranta ko ganinta ko marmarin ganinta. Saboda haka a dunkule dai motsawa tana da alkhairi ga mutum. Ko ruwa da Allah ya halitta in ya tsaye waje guda ba ya motsi, mai hukuncin shi a wajen malaman fiqh? Najasa yake yi. In najasa ta shige shi shikenan, saboda ba ya motsi wannan ruwan, huska ya waje guda. Amma ruwan da yake motsi yana gudu yana tahiya yana dawowa, shi wannan kaga sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa shi wannan baya najasa. Ai ruwa ne, wanga ruwa ne, wanga ruwa ne. Amma me yasa wanga yana najasa wanga baya najasa? Saboda wanga ruwa ne wanda baya motsi, yana zaman kashe wando. Shi kuma wancan ruwa ne wanda yana juyawa yana tahiya yana dawowa. To tun daga nan zaka gano koda da kai da wani daidai da daidai kuke, basira ku ɗaya, ƙwaƙwalwar ku ɗaya, halittar ku ɗaya, komi na ku ɗaya. To in ya motsa, in ya hika yawan motsi da kai da kawo, ba za ku zama ɗaya ba. Wallahi sai ya hika daraja, sai ya hika kima, sai ya hika samun abin rayuwa na duniya. Don haka baya dacewa ga musulmi ya zo ya yi zaune, ya dinkime waje guda a abin da ke daidai. Shi yasa wato Umar bin Al-Khattab hitar da wasu mutane sun cika masallaci sun yi zazzaune suna ta lazumi. Sai ce kai, me kuke yi da ba ku tashi ku je kasuwa neman halal? Sai suka ce a nahnu mutawakkiluna, ai mu mun dogara ga Allah. Yace mi kawai Umar sai ya je ɗauko bulala. Domin a musulunci wannan ba dogaro ba ne, dogaro ne. Akwai bambanci tsakanin tawakkuli da tawakkuli. Tawakkuli shine ka dogara ga Allah kuma ka tashi ka bi hanyoyin da ya kamata ka bi wajen neman abu. Kamar misalin mutum yana neman halal sai ya dogara ga Allah kuma ya tafi kasuwa ko? Shine tawakkuli. Ka tashi ka tafi kasuwa amma ka san da neman ka bai isa ya baka ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa zahin nema baya kawo samu. Ka san da zahin neman ka da ƙwazon ka bai isa ya baka ba, saboda akwai wasu wanda tun ka ahe ka suke ta ƙwazo da zahin nema, amma har yanzu ba su samu ba. Kenan daga Allah ne ko? Amma dai kullum in ka tashi ka bi hanyoyi, to Allah yana kama maka. Karamci ka samu abin rihun asiri, ko da Allah bai kaddara ba, don Allah bai tsara ba cewa dole kowa sai ya arziki ba, haka nan ba ne a tsarin Allah. Amma duk mutumin da ya motsa ya tashi, to zai samu abin rihin asiri, sannan ba zai zamo ba wato nauyi akan jama'a. Daga cikin illolin zaman kashe wando, suna lalatawa matasa ƙarhi wanda Allah ya sanya tattare da su. Zaman kashe wando yana lalatawa matasa ƙarhin da Allah ya sanya tare da su, basira da Allah ya sanya tare da su. Zaka ga saurayi nawa Allah ya sanya basira cikin ƙwaƙwalwar shi. Yana da basira, yana da tunani, da zai je ya gwada sana'a, da watakila dandanan kaga har ya kai ga kamfani. Da zai je ya gwada wata haraka, Da sai ka yi mamakin yanda wato zai amfanar da kanshi, ya amfanar da al'umma. Da zai je ya shiga garaji ya koyi aikin garaji, to da watakila sai ya kai shi yana ƙirƙiro wasu abubuwa wanda kwata-kwata saboda basirar da Allah ya bashi. Ƙasa in mutum ya koyi abu koyo mai kyau ya iya shi, to ƙarshe shi ma yana iya kawo wani abu sabo. Ba haka bane? Karatun university da in an yi kowane faculty ka university, so ake in ka ƙare shi ya zama ƙarshe kai kana ƙara bincike, ka yi zurhi har ya zama kai ma za ka kawo wani sabon abu da ka binciko a wannan kotan naka ko. In likitanci kai karatu, so ake ka yi karatun likitanci har ka kai matakin kai ma yanzu kana iya kawo wasu sababbin dabarbaru na magunguna ko kuma wasu sababbin dabarbaru na ilimin likitanci a koma wani irin ɓangare. Idan karatun injiniyanci kai, to so ake yanzu bayan ka ƙware, ka yi zirhi, ka iya, to yanzu kai ma kana iya kawo wasu sabon filan-filan na gini wanda kwata-kwata ba a ma taɓa yin su ba, kai ne za ka ƙirƙiro su. Za ka kawo ci gaba yanzu wajen tun daga foundation. Yanzu kullum ba ci gaba ba ake yi? To wannan ci gaban me yasa ake yin shi kullum? Saboda in na baya ya zo, ɗorawa yake akan abin da na gaba ya tsaya ko. To duk matasa kullum ana son ya zamanto ko da babanka ɗan gargajiya ne, a wannan gargajiya wadda ya bari wadda tana da amfani ga jama'a, to so ake kai yanzu in ka zo bayan ka koya 100% ka iya, ka kwafike da abin da yake da, to so ake kai ma yanzu ya zama kana ɗora wasu abubuwa sama sabi. Da sai ga kullum al'umma akwai sababbin ababe, akwai ci gaba. Ya ne aka yi sauran ƙasashe suka tsere mun? Ta hanyar sai mu ga wasu ƙasashe su kullum suna ƙirƙiro ababe, saboda su wanda ke gare su sun riƙe shi kuma suna ba shi muhimmanci. Duk wanda ya taso a sa ya koyi abin da ke da kwai. Yanzu bayan ya koya kenan ya gama da wanda ke akwai, harin shi shine na gaba, ya kawo wani sabo wanda babu. To mu kuma mun ƙi koyan ma wanda ke akwai, balle mu kai ga tunanin kawo wani ko. Da haka duk lokacin da ya zama na mu wanda ke da kwai ga hannu ma mun ƙi koyan shi, to babu zancen mu kawo wani sabo. Wallahi daga cikin abin da yake taimakawa wajen zaman banza da zaman kashe wando na matasa, akwai mutum ya yi école doguwa ya ƙare bai samu aiki ba. Wanda ya doguwa école ya ƙare sai ya rasa aikin yi, to yanzu ƙarshe me yake dawowa yi? Sai ɗora ganin shi dai duk wata sana'a wallahi ba iya. Wahala ke da kwai ka samu saurayi ya university ya gama, yana da diplom kin shiga hannu, a kawo mai a daidaita ya shiga ya ci gaba. Shi yake wai duk wanda ya gan shi ma izgili zai mashi, duk wanda ma haɗu da shi sai ya mai izgili. Sai abin izgili kuma. Amma wallahi wasu ƙasashe, wallahi mu da idan mu mun gani, waɗanda zaka ga wani mutum yana da ya yi karatu har ya kai sun waura takuri na boko, yana da daktoran shiga hannu, amma sai ka gan shi ya shige a daidaita yana yawatawa yana neman kuɗaɗen shi. Karan da aiki ya samu kuma ya je yayi, wanda kuma aiki bai samu ba, wani ma sai ka same shi yana a daidaita, yana zuwa gona, yana waye, yana waye. Abinda ka taso kattar da mahaihinka yana aikatawa, da wannan sana'ai ko da wannan aikin ne ya ci da kai, ya ci da mahaihiyarka, ya ci da ƙannanka da magajiyanka. Me yasa za ka rena ta? Don Allah matashi, ka koyi wannan sana'a, ka koyi ta ko da kana ganin ba ta da amfani. To ni ina baka shawara, ka koyi sana'ar da katar da babanka yana yi, matuƙar ba sana'a bace mai matsala. In ɓarawo ne kaka koya. In ka buɗe ido sai ka tar da babanka shi ɓarawo ne, to da Allah kaka koya. Ko kuma ka tar da wata sana'ar banza yake, a kai ta addu'a Allah ta taro shi. Amma matuƙar dai sana'a ce ta neman halal mai kyau, wallahi ka koyi ta. Tana yiwa in ka girma ka yi ladama me yasa baka koya ba. Yanzu da yawa daga cikin matasa sai uwan su ɗora kai su lakwal, shi baban shi manomi ne, kawai sai ta tura shi école kullum to école kullum école, bai taɓa zuwa gona ba tare da baban shi. To tana yiwa ma école kin inda kana bin baban ku wasu lokuta kana zuwa gona kana koyan ayyuka, wallahi tana yiwa a école kin ma ƙarshe ka yi ɓangaren noma. To in ka yi ɓangaren noma, kai za ka ba da abin mamaki, domin za ka ɗora noman da ba kowa zai iya shi ba. Kai ka haɗa biyu, ga gargajiya ga ilimin zamani, wallahi ina tabbatar ma sai ka zo da abin ban mamaki cikin harkar nomanka, kuma nomanka bai zama iri ɗaya da na kowa. Amma in ya zama na kai ka rena abin da ka tarda wato mahaifanka suna yi, kuma watakila wancan wanda ka koya baka yi da ganawa ba sosai, To yanzu sai kai ta neman, bayan ka yi karatun noma ka jima kana yi, kai yanzu ba noman ba, nema za ka dawo kana yi. Ni dai kawai ko an sanya ma na samu ta ishe ni. Sai ga wanda ya ilimin noma, ya san yadda za a yi a haɓaka noma ya ci gaba, ya dawo yana koyawa. Ba dole abubuwa su ta lalacewa ba. Don haka daga cikin abubuwan da ya kamata matasa su gyara don magance zaman banza da kuma wato ƙanƙantar da shi shine duk wanda ya san yana école, to ya yi maza maza ya koyi wata sana'a wadda za ta amfane shi. Sannan ɓangaren da kake école, ɓangaren da kake so ka yi, fakiltan da kake so ka ɗauka, in ka gano akwai shi cikin al'umma, ko da ba mahaihinka ba ne yake yin shi, to ka je ka amfana ƙwarai. Ko da na gargajiya ne, je ka ƙware wajen na gargajiya. Wallahi ba ka iya huddo sabo in dai baka san na gargajiya ba da na zamani. Sai in ka san wannan lokacin nan ne kwakwalwarka za ta in tana ja, sai ka ga yanzu ka gano cewa yau ai in aka haɗa kaza da kaza ma ana iya bada kaza. Me yasa yanzu manoma suke cewa in ana son a samar da iri mai kyau akwai yanda za a yi? Sai ga yanzu hatta shinkafa ma, sai ga yanzu ana iya samar da wata kala ta daban ta bin wasu hanyoyi na zamani na ci. Don haka dai wannan kenan. Matasa, zaman banza cikin illolin da yake masu shine yana kashe masu damammakin da Allah ya ba su. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna zaluntar kansu cikin su, ana ƙwaruwarsu. Wannan ni'imomi ne? Lahiya da samun dama. Kaga lahiya, wallahi ka murmuri kayanka in Allah ya baka lahiya, saboda ba ta da wam. Tana yiwa kai Allah ya kaddara zaka zama cikin wanda za su kamu da wani ciwo a nan gaba, wanda sai an jima ana fama. To yanzu ba lahiya kalau ba, ka hira gon gidanku lahiya, to ya kamata ka tashi tun yanzu ka ci moriyar wannan lahiyar taka. Tana yiwa kai Allah ya kaddara kana daga cikin waɗanda za su rasa wata gaba a cikin gaɓoɓin shi. Ba duka komi rubutacce ne wajen Allah ba. In Allah ya kaddara za ka rasa ido, sai in ka rasa sannan ka fara regrete ko ka fara tunanin ya kamata a ce na ce. Allah ya kaddara za ka rasa kafa, sai lokacin da ka rasa ne kadai za ka gane da Allah ya baka dama. In Allah ya kaddara za ka rasa hannu, bari za kai sai in ya gundule sannan ne za ka gano eh lalle ya kamata in ci moriya hannu. A manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa'annan ni'imomin guda biyu da yawa daga cikin mutane suna zaluntar kansu ciki, suna ƙwaruwar kansu. Ni'imar lahiya, da yawa daga cikin mutane ba su cin amfanin lahiyar da Allah ya ba su. Ni'imar samun dama, da yawa daga cikin mutane in Allah ya ba su dama ba su cin moriyar wannan damai da dama, sai in damai ta suɓuce ta kuɓuce daga baya kuma ya zo ya damu. Don haka ya dace mu ci amfanin wa'annan. Daga cikin illolin zaman kashe wando da rashin nai, yana buɗe wato ƙofa ta yana wannan rashin aikin yi yana buɗe ƙohohi na fitina. Sai ga mutum kawai ba abin da ke birge shi tashi hankali. Me yasa ke kake faruwa? Ko da dai nan unguwar babu, to wasu unguwannin na daban ko wasu garuruwan za ka ga wasu matasa shi ba abin da ke birge sai a ce ana faɗan fada da fada. Ka gashi yake kamar wani jihadi ne, yana sungumo icci yana wani huci kamar gada. Wai faɗa ake tsakanin fada su, mu za a taɓa, ai mu sai an gane mu suwaye. To zaman kashe wando da zaman banza yana sa mutum ya ji kawai ba abin da yake so a rayuwar shi sai fitana da tashin hankali. Shi yasa kake ganin duk waɗanda suke zaman kashe wando, to sai kaga sun yi yawan, mana mahi yawa a cikin jama'a su ne waɗanda suke ƙaunar fitina, tsegumi, tashin hankali. In an ce ga wata fitina nan, jikinsu har zanzana yake. In an ce a yi zanga-zanga, a ji a yi ɓanna, a kashe, a canya kayan mutane, a kashe, sai ga su ne ke tashi su ko aka ce ana zanga-zanga je yake ran nan sallah shi, saboda shi da ma ɗan zaman kashe wando ne. Yanzu ne dama za ta samu a shige shagon wani, a karya ma wani, a kashe motar wani, a yi ɓanna. Za ka ga ɓanna har zumuɗinta yake yana jin daɗinta. Don haka wato zaman kashe wando yana kawo wannan. Cikin ɓannar da yake kawowa da son fitina, sai ga mutum yana takala 'yan unguwa, saboda shi ba da aikin yi. 'Yan unguwa masu aikin yi sai sun dawo daga ayyukansu daidai lokacin da suke son su yi kwance su huta.
Shi lokacin yake son ya ja su faɗa, sai nemo wata baful kamar daga bayan duniya ya zo da ita, gingime mai ya zo ya aji, dududun dududun dundun dundun dududun, ya ko buɗe bolim gaba ɗaya, yana muzurre, yana jiran ya gawa zai zo ya mai magana ya wulakanci. Zaman banza da rashin na yi shi yake sanya sai ga wato mutum yana nan zaune, amma shi takalar rigima yake. In ɗiyar wani ta wuce, sai ya mata maganganun da ba su dace ba, ta yi magana ya ba ta kashi, kuma ya ce ko uwayenta ma suka yi magana su ma ya ba su kashi. Sai ka ga yana ta takalan mutane, duk wanda ya wuce yana da tacewa a kan shi, yana ta fassara mutane kamar dai ya yi karatun tafsiri. Duk wanda ya zo to yana da fassarar da zai mashi, eh, wancan wane ne, kaza kaza kaza. Don haka yana janyo fitintunu. Daga cikin illolin da zaman banza yake janyowa, zaman banza yana sa ka ɗora jin kasawa, ka ɗora jin kanka kawai kai ƙasashe ne, kana jin rauni, ba abin da kake iya. Sai kawai sai zamana ya sanya maka rahwashewa da kasawa, ka ɗora lissafa kanka cikin waɗanda ba abin da suke iya yi, ba ka iya tsayuwa da kanka. To idan ya sama wannan, kana jin rashin yarda da kanka. Bai kamata ba a ce akwai wani ɗan adam kuma wanda yake ji shi bai yarda da kanshi ba. A kamata in dai kai mutum ne, to a ce insha Allahu ka yarda da kanka, kuma cikin lissafinka kana tunanin sai ka yi nasara a rayuwanka, babu tunanin taɓewa ko shigo cikin rayuwanka, lissafinka kawai sai ka yi nasara. To zaman banza yana sa mutum ya zama ya samu raunin zuciya wanda 100% ma ya miƙa wuya cewa kawai shi ba zai yi nasara ba a rayuwar shi. Sannan hakan sai ya haifar da kuma me? Jinkirin aure. Kaga saurayi ya kai shekara 30 bai yi aure ba, kuma yana so, kuma kullum ko wa'azi ake aka ɗauko wato zancen aure, sai kaga yana ta dariya, yana abin na burge shi, yana son a ɗora magana aure da yadda ake zama aure, sai kawai yana ta fara, yana dariya, yana jin daɗi. Amma shi ko cewa aka yi wane zuwa ɗaura ma aure, ya ce oh, bai yarda, saboda ya san da cewa akwai aiki. To wallahi zaman banza da rashin aikin yi yana haifar ma saurayi jinkirin aure. In banda yanzu da zaman banza yake son yayi yawa, da a can baya bincika ku ji, akwai wahala a samu saurayi ya kai shekara 25, 30 bai yi aure ba. Allah ke da kwaida. Wanda yake can baya iyaye ne suke yi ma ɗiyansu aure ko? Iyaye ne suke ma ɗiyansu aure. Ya ji wani ya ce wannan gaskiya ne. So yake kenan wannan tsarin ya dawo. Kullum so ake a ci gaba, gaba ake son a ci ba baya ba. A yanzu ana yi cikin ƙauyuka ko nan dai birni ne an bar wannan. Ana ganin yawa ne kai ɗan birni a ce aure aka maka. To yanzu wannan saurayin shi ko ma an ce a mashi za shi bai su. Saboda mi? Eh? Don haka dai a taƙaice zaman banza yana haifar da jinkirin aure. Kana ji kana gani. Allah ya halice ka lahiya lau, saurayi zan ka ɗaiɗe masha Allah. Daidai lokacin a ce kana da mata, amma abin ina sai dai tabarma gare ka. Kawai sai ga kullum kai duk in iska ya taso sai dai ka shige shago. A duk kunkune kawai. Ka yi matashin kai da rigar ka ta jiya wadda ka hidda da sauran kayayyaki. Saboda haka wannan zaman banzan da zaman kashe wando yana haifar da jinkirin aure. Shi kuma ka gaskiya jinkirin aure tawaya ce ga rayuwa. Ko ba tawaya ba ce? Tawaya ce. Saboda in mutum bai yi aure ba sai bayan shekarun shi sun wuce 40 sannan ya yi aure, cikin babbar tawayar da za ka samu lokacin za ka ga ka hurhura ta huto maka, amma ana nuna ɗanka ana wanga ɗan shi ne, ga can kasa liƙe har yanzu bai ma ɗago ba. Kai kana buɗar durƙushewa cikin rayuwa, ƙarhinka ya ƙare gaba ɗaya, ya zama kana buƙatar mataimaka wanda suke jin wani ibada ne, wani nauyi ne a kansu su kula da kai. Babu. Sai 'yan yara 'yan kwalci wanda su suna uwa kwance uba kwance kenan go.
Su 'yan ɗiyan suna buƙatar wanda zai kama masu, kai kana buƙatar wanda zai kama maka. Faɗuwar kekuna kenan. To jinkirin aure yana sa a yi faɗuwar kekuna. A ga lokacin da ɗiyanka suke buƙatar tallahinka, to kai kuma lokacin ma wasu matsaloli, musamman ma irin rayuwar mu ta yanzu wadda da mutum ya ba shekara 40 baya sai ga wani tansiyon, wani diabetes, wani wane ne, wasu cututtuka suna ta sallamo mashi. Irin yanzu yanda ake ciye-ciyen abubuwa na zamani, wani magi, wasu wani ji, wannan duk suna ɗauke da ababe masu lalata lahiya. Yaga ba mu da ƙarko irin kakanninmu yanzu. Yanzu wani in ka duba cikin mutanen baya sai ka samu wani ya kai shekara 70, amma wallahi sai ka tarda shi tsakiyar gonar shi yana aiki. To yanzu ha, yanzu ɗan shekara 50 ma ne ba zai iya ba. Dan sai ka samu tsohon da ya kai shekara 70, amma aikin da za ya yi yanzu ƙato saurayi ɗan shekara 25, 30 ba zai iya yi. Saboda haka wallahi, wallahi yana da daɗi a rayuwa a ce lokacin da shekarunka suka wuce 40, kai kuma lokacin ɗanka ya tunkari shekara 20 ko da wani abu. Wannan yana da daɗi. Domin insha Allahu wannan ɗan in dai har ka kula da shi, ka tarbiyyantar da shi, to insha Allahu sai ka hi kowa farin ciki. Ka duba ka ga a nan Maraɗi, ba sai na kama suna ba. Akwai dattizon da na san da ya haihi ‘ya'ya cikin irin wanda suke aure ne tun lokacin aure. Da ya haihi ‘ya'ya lokacin da ya mayyanta, wannan ‘ya'yan nashi gaba ɗaya suka zo suka yi reunion, suka tsara yanda za su ɗauke ma ubansu ɗawainiya, su sa shi kawai ya gano cewa uba ne wanda bai haihi ɗiya asara ba. Kawai tsarawa suka yi, wane, kai yanzu duk abin da ya shahi kayan baba kai za ka ɗauki nauyi, kaya da yawan ga na jiki kawai ka ɗauki nauyi. An wuce ya ce ya ɗauki. Kai kuma wane, duk abin da ya shahi kuɗi wanga wanda za a zuba aljihu, kar a waye gari wani lokaci baba ba da 'yan canji aljihu. Kenan kai ne aka ɗora ma nauyin lokaci zuwa lokaci ka ɗora ba baba wani abu, ya zama kullum ba zai rasa kuɗi. Kai kuma wane, kai aka ɗora ma nauyin kula da abincin wannan gidan. Tun daga iyayensu cikin gidan ko, kuma uban nan ba matar shi guda ba. To duk abin da gidan yake buƙata, in dai wanda za a ci ne, wane kai za ka kawo. Kai kuma wane mai ɗan ƙaramin ƙarfi sai ka ɗauke wuta ko ruwa. Haka suka tsara komi. Wallahi mahaihin nan nasu kawai sai dai ya yi wanka, ya yi shiri, ya huddo kujera lahiyayya ƙofa gida, ya miƙe ƙahuwa yana lazumi yana istighfari. Dan Allah wannan ya ci amfanin haihuwa ko bai ci amfanin ta? Ya ci amfanin ‘ya'ya. Bayan da wata matsala ta rayuwa, kowane ɓangare duk abin da ka san ɗan adam yana buƙata a rayuwa, wallahi ɗiyan nan sun tsara tsaf, sun ɗauke nauyin shi. Nan Maraɗi ne aka yi wannan ke. Wannan kaga misali ne daga cikin misallan da suke nuna amfani da kuma albarka ta mutum ya yi aure da wuri ya samu ‘ya'ya masu albarka. Saboda haka, to balle in Allah ya sa ‘ya'yan naka sun zama, wato kowanne yana da wani abu da ya dosa. Wane ya zama babban ɗan kasuwa, wane ya zama babban injiniya, wane ya zama, duka ‘ya'yanka ne. Kaga yanzu kai hankalinka kwance kuma za ka da rayuwa. Yanzu sai in baka ga dama samun aljanna ba. Ko da can baya ka yi ta'addanci, ka yi ɓanna a rayuwanka, to yanzu dai Allah ya kawo ka daidai ƙarshen rayuwa mai kyau, wanda fa abin da ya dace da kai sai ka koma ga Allah. Shi kuma dama Allah ta'ala yana son duk wanda ya ci duniya ya ƙare, to ƙarshe ya ladama. Kar Allah ya halicce ka, ka yi ɓanna kana saurayi, kuma haka girma baka gano ka yi ɓanna ba, babu lokacin tuba. Kana tsuha kana ƙara zama lalatacce. A'a, ba a son hakan. Allah ta'ala ya ce, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Wannan sura yawa aka saukar wa ita? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan taimakon Allah ya zo, Allah ya ba ku nasara kuka buɗe Makka, kuma kaga mutane suna shigowa addinin Allah gayya gayya, tari tari, tuli tuli, jama'a jama'a. To ma'ana mission kinka ta zo ƙarshe. Dama an turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka turo shi, in mutum zai shiga musulunci sai ya laɓe ko?
Sai ya duba nan, ya duba nan, sai ya ce ashhadu an la ilaha illa, ba mai gani, kuma sai ya ɓoye. To sai Allah ya ce idan taimakon Allah ya zo, komi ya tafi daidai, Makka inda aka koro ku saboda addini, kuka samu nasara, kuka buɗe ta, ta zamo ku kuke da iko, babu wani wanda zai ce maku tak a cikin garin Makka. To abin da ya fi dacewa yanzu, misiyankinka ta zo gangara, ta zo ƙarshe, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, kayi ta tasbihi haɗe da gode ma Ubangijinka, kuma kayi ta istighfari, innahu kana tawwaba. Yasa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka, kawai sai ya yawaita cewa subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma gafilli, yana ta faɗin haka cikin ruku'i da sujada, saboda misiyan ta ƙare, sai a yi kyakkyawan ƙarshe, a ƙara gyara kaya da Allah. To haka ake son musulmi, haka ake son musulmi. Imam Malik yake cewa mutanen Madina, ya tar da mutanen Madina, duk mutumin da ya kai shekara 40 to yana kakkaɓe hannuwan shi game da duk wata tsatsaniya da tsegumi na duniya, kawai ya nuhaci ibada da bautar Allah. Saboda haka wato ‘yan uwa, daga cikin, ana nuna mana lokaci ya zo ƙarshe, daga cikin matsaloli na zaman kashe wando yana janyo talauci da kuma buƙata. Ɗan adam in dai yana shaidawa, yana da buƙata ko bai da buƙata? Ba buƙata ba gare shi, bukatoci. Dan ka ji buƙata guda kenan ko? Yana da bukatoci. To yanzu daga zaune ya iya biyan bukatocin shi? Wallahi ko ɓarawo ne shi, abin sai ya mai wahala in dai daga zaune ne. Don haka zaman banza da zaman kashe wando yana sanya mutum ya ƙara kutsawa cikin talauci, ga bukatoci kuma su yi ta bujuro mashi ba yanda ya iya. Hakan wato zaman banza da zaman kashe wando yana sa mutum ya zamanto kwata-kwata shi bai yarda da kanshi, ko miji yake ba zai iya ba, kawai ya riga ya basar da kanshi kamar dai ba mutum ba. Zaman banza da zaman kashe wando yana janyo mutum ɗabi'un shi su lalace, kuma ya ji wato har ya kai ga shaye-shaye da ire-iren waɗannan ayyukan na ɓanna da sace-sace da ɗauke-ɗauke. Zaman banza da zaman kashe wando yana cutar da wato al'ummar da kake zama cikinta, kamar yadda yake cutar da faminka. Faminka tana buƙata gare ka, kuma tana jiran ka ka ba da gudunmuwa a matsayinka na ɗaya daga cikin 'ya'yanta. To sai zamana kai kullum ma har a kai komi za a yi cikin fami ba a gaya ma. Ana hamara ne wani saboda kawai an gano ba yayi, kawai sai da ya tashi daga kwana ya ga gidansu ya cika da jama'a ana ta biki, kuma gashi ya mayyanta, masha Allah, babban. Wannan abin ya ƙona mai zuciya. Wai yanzu gidan nan bai san komi ba, kawai sai ya tashi da kwana ya fito ya je ga jama'a tankam. Sai ya ji bakin ciki, ya ga kawai an rena shi. Kawai sai ya shiga ɗaki ya yi sintir zigidir, kawai sai ya fito cikin jama'a. Ya ƙara dama wanda ke zama kashe wando in yi laifi aka gaya mai ƙara wani yake. To wai yanzu na wurin shi an mai laihi, shi ma bari ya nuna cewa an taɓo dame ko. Da haka kawai sai ya shiga cikin ɗaki, sai ya zigidir sintir, ya ratso matan da ke cikin gidan nan, ya ratso mutanen da dangin shi suka gani, suka taso suka riƙe shi suna dan girman Allah wani kai haƙuri. Yana a ni za a ma iskanci, a ce ana taro gidan nan, a ce ana taro gidan nan ba a gaya mani, ni saboda ba kowa ba ne ba. Aka yi ta bashi haƙuri, ƙarshe sai da aka ɗan bashi wani abu aka ce ga wannan to sa aljihu. Kaɗai ya haƙura ya koma. Annan ne aka yi wannan. Don haka a dunkule, bayan na ambata wato wasu daga cikin matsaloli da illoli na zaman kashe wando, to da akwai wasiyoyi da nasihohi guda 10 wanda na so in gabatar zuwa ga matasa domin taimaka ma rayuwarsu da kuma amfaninta. Shi ma wannan wasiyoyin guda 10, kwanaki na yi wani muhadara a gidan Rimji. Matasa ne suka gayyace ni kuma suka nemi a masu magana bisa kan matasa. To sai na shirya cewa zan yi musu magana bisa kan ababen nan guda 10. To sai ban samu dama ba, na fara ina ga guda biyu ne na ambata ko uku, shikenan lokaci bai isa ba. To waɗannan shawarwari ne zuwa ga matasa Guda 10 su kuma insha Allah ta'ala sai wata haɗuwa idan Allah ya haɗa mu kenan, sannan sai in zano su. Abinda na ambata ina neman Allah ta'ala ya amfane mu da shi na alkhairi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya share su daga cikin zukatanmu kuma ya nuna mu su mu gyara. A ƙarshe akwai wata sanarwa da nake so in yi wadda ba ta da alaƙa da wannan zaman. Sanarwan shine cikin 'yan kwanakin nan na yi bidiyoyi, na yi maganganu bisa kan tahiyar ƙungiyoyi, kuma na kausasa halshe bisa kan wato 'yan uwa musamman ƙungiyar Ihya'us Sunna. To gaskiya ɗazu da sahi iyayena sun zo daga Jiratawa, sun mani bayani sosai, kuma sun ce takanas sun zo ne saboda su mana ƙarin bayani akan bidiyoyin da suka gani, su tabbatar mana da cewa akwai wasu abubuwa wanda aka rago wajen bani labari, musamman wanda ya shahi Jiratawa. To har na ce musu cewa zan yi bidiyo a ƙara watsawa ta cewa kenan wannan maganganun da na janye, suka ce a ba sai na janye maganganun ba, su dai sun tunatar da ni ne cewa to shi yasa nake son in yi amfani da wannan damai wajen cewa abubuwan da na faɗi nasiha ce, duka abubuwan da na faɗi wanda na kama sunansu cikin iyaye malamai ko kuma wato 'yan uwa abokai, don Allah su yi haƙuri su yahe mani. Ban kama sunansu ba don tozartar da su ko cin mutunci, na yi ne don in bayyana abubuwan da suka faru. Duk abin da ke da kwai cikin waɗannan ababen na kurakurai wanda ba na daidai ba, su yi haƙuri su yahe mani shi. Abin da kuma yake na daidai, don girman Allah muna neman da mu da su duka mu gyara baki ɗaya. Don haka ina ba da haƙuri ga duk wanda na kama sunansu, saboda a tsari ba na son ina kama suna, musamman ma daktar wannan Daktar Muhammad Abubakar. Na ba da wani labari wanda ya shahe shi, to ko da labarin haka nan ne ban ji daɗin ba, tunda na yawan nan bidiyon ne ma sun mani tsaye, kamar da tun ina yin su nace ban jin daɗin maganganun da nake, ya zama dole ne. To yanzu haka sun hidamu na ma sama ga waɗanda wato abin ya shafa. Saboda haka ina ba malaman mu haƙuri baki ɗaya, su yi haƙuri, duk wanda maganganun nan suka ɗan taɓa shi, don Allah ya yahe mani. Ni dai ba ni da matsala da kowa, kuma na yahe ma kowa. In ma akwai wani wanda ya mani, na yahe mai duniya da lahira, kuma ni ma ina neman su yahe mani duniya da lahira. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu yanzu da ire-iren waɗannan abin da ya shahi tsegumi. In wani abin da ya shahi bai ma dacewa ga wanda yake da'awa ya dole ba da labarin wani abu da ya faru a kan shi na cutar da shi da aka yi ko kuntata mashi. Cikin biyu ne, ko dai ka yahe ko ka bari ga Allah ko, amma ba ya dacewa. To don haka insha Allah ta'ala wannan zance ya wuce. Allah ta'ala ya taimake mu da gyara baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya saka mu bana da alkhairi, kuma waɗannan nasihohi na malami mana Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin mizanin kyawawa ayyukan malam. Mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu kuma da amfana da mana. Da haka kenan, kamar yadda aka yi wannan wa'azi a yanzu, a gobe ma insha Allah akwai wa'azi bayan sallar isha'i a nan maza da jika, wanda shi kuma ɗaya ne shi ma daga cikin malamai matasa a wannan gari namu, Malam Ismail Alwa. Da haka shi zai gabatar da wannan wa'azi insha Allah gobe a bayan sallar isha'i a nan bayan ikon maza da jika. Da haka kenan muna amfani da wannan lokaci da kuma wannan dama domin sanar da 'yan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya bi su. Da haka kenan a yanzu za a kira sallah kuma sai a tada sallah insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka mana.